Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Tinubu ya naɗa mai bincike na musamman kan babban bankin Najeriya. A gefe guda kuwa an sanya dokar takaita zirga-zirga a jihar Adamawa. A jihar Plateau kuwa rundunar Operation Safe Haven ta mika makaman da dakarunta suka kwato daga hannun ɓata gari a jihar ga cibiyar kula da yaduwar ƙanana da manyan makamai. Idan muka je ƙetare kuwa, wato ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojin Nijar wa'adin kwana 7 su mayarwa Bazoum mulki. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Benzina ta zama macen farko da ta saka hijabi a gasar kofin duniya. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya naɗa wani mai bincike na musamman mai suna Jim Osayande da zai yi bincike a babban bankin Najeriya. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaba Tinubu ya aika wa Obazi, shugaban hukumar masu bayar da rahotannin harkar kuɗaɗe ta Najeriya. Tinubu ya ce za a binciki CBN da hukumomin da ke da alaƙa da bankin ta hanyar amfani da ƙwararru da hukumomin tsaro da masu yaƙi da rashawa da suka dace don aiwatar da aikin. Tinubu ya kuma aikewa Obazi kwafin umarninsa na dakatar da Godwin Emefiele a matsayin gwamnan babban bankin. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Emefiele ke fuskantar shari'a kan zargin taimakawa ta'addanci, sai dai ya musanta wannan zargin. To a ranar Litinin ɗin nan ne ake sa ran Majalisar Dattawan Najeriya za ta fara zaman tantance mutane 28 da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya miƙa mata domin amincewa ya naɗa su a matsayin ministoci. Hakan kuma ana sa ran shugaban zai aika da wasu ƙarin sunayen kasancewar kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya yi tanadi. Kowace jiha daga cikin jihohi 36 na ƙasar nan za ta samu aƙalla minista ɗaya daga sunayen da shugaban ƙasa ya miƙa wa wasu jihohin suna da mutum biyu, yayin da wasu ba su da ko ɗaya. Bisa al'ada dai majalisar kan amince da wasu mutanen salon alin da gaisuwa kawai, yayin da wasu kuma kan sha tambaya. To a ɓangaren kiwon lafiya, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NARD ta jaddada matsayinta na ci gaba da gudanar da yajin aiki har sai gwamnatin tarayya ta biya mata buƙatunta. Hakan na zuwa ne a yayin da ƙungiyar ke shiga kwana na huɗu tun bayan fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Dr. Emeka Oji shine ya bayyana hakan a lokacin wani taron manema labarai da ƙungiyar ta gudanar a birnin Lagos. Ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da yajin aikin har sai an samu wani gagarumin ci gaba daga ɓangaren gwamnatin tarayya domin duba buƙatun ƙungiyar. Dr. Oji ya kuma ce kwamitin gudanarwar ƙungiyar tasu na yin kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su gaggauta biya wa ƙungiyoyin buƙatunsu domin kaucewa ci gaba da yajin aikin. Lamarin da ya ce ka iya kawo cikas ga fannin lafiyar ƙasar nan. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NARD dai na da mambobi 15,000 daga cikin likitoci fiye da 40,000 da ake da su a ƙasar nan. To sai dai ƙungiyar ce kaɗai ke cikin yajin aikin, yayin da babbar ƙungiyar likitoci ta NMA ba ta cikin yajin aikin. Amma Dr. Oji ya ce za su ci gaba da tuntuɓar ƙungiyar NMA domin ganin ta bi sahunsu wajen shiga wannan yajin aikin. To a jihar Adamawa kuwa, gwamnan jihar Ahmadu Fintiri ya ayyana dokar takaita zirga-zirga ta tsawon sa'o'i 24 a faɗin jihar. Cikin wani sako da gwamnan ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce an sanya dokar ne sakamakon karuwar har-haren da ɓata gari ke kai wa mutane da kasuwanni a faɗin jihar. Rahotanni daga jihar sun ce wasu ɓata gari ne suka riƙa farwa mutane da makamai a birnin Yola tare da sace musu dukiyoyi a shagunansu. Gwamna Fintiri ya ce an hana zirga-zirga a jihar sai iya mutanen da ke ayyuka na musamman waɗanda ke ɗauke da katin shaidar aiki. Gwamnan, wanda ya kira ga al'ummar jihar da su yi biyayya ga dokar, ya ce tsaron lafiyar mutanen jihar shine babban abin da ya sanya a gaba.
Wani mazaunin Yola mai suna Aminu Yakubu ya shaida cewa wasu matasa maza da mata ne suka fito a garin Jimeta tare da afka rumbunan ajiye abinci, inda suka yi ta ɗiban kayan abincin daban-daban irin shinkafa da taliya da sauransu. Ya ce jami'an tsaron sun yi amfani da ƙarfi kan mutanen ne bayan da suka nuna turjiya. Ya kuma ce jami'an tsaro sun kama mutane da dama kan lamarin tare da tafiya da su domin ci gaba da bincike. Malam Aminu ya ce garin Jimeta ne kawai abin ya shafa, Yola da sauran wurare babu matsala. To tsohon ministan watsa labarai da sadarwa tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya jinjina wa gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang dangane da kyakkyawan salon mulkin shi na tafiya da kowa. Tsohon ministan ya yi wannan jinjina ne a cikin wata sanarwa da ya rattaba wa hannu a safiyar yau kuma ya miƙa wa tashar Unity FM da TV. Alhaji Dasuki ya bayyana cewa mai girma Caleb Mutfwang ya nuna cewa shi ba mai nuna wariya ko wani bambanci ba ne wajen tafiyar da harkar mulkin shi, duba da irin mutanen da ya zaɓo domin daga dukkan ɓangarori domin zamowa kwamishinonin shi. A gefe ɗaya kuma Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya taya Honorable Bashir Lawan Didatti murnar kasancewa daga cikin waɗanda gwamnan ya aika da sunayensu ga zauren majalisar dokokin jihar Plateau domin tantancewa tare da naɗa su kwamishinoni. Da ƙarshe tsohon ministan ya ƙara da yi wa Bashir Lawan Didatti fatan alheri tare da addu'ar Allah ya taimake shi ya yi aiki tuƙuru domin ciyar da al'umma da ma jihar Plateau baki ɗaya. Idan za a iya tuna dai, gwamna Caleb Mutfwang ya sake amincewa da sunayen ƙarin wasu mutum uku domin tantancewa tare da naɗa su kwamishinoni, wanda a cikinsu har da Honorable Lawan Didatti, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ce. To a ɓangaren tsaro kuwa, shugaban rundunar wanzar da zaman lafiya ta Operation Safe Haven da ke da alhakin maido da zaman lafiya a jihar, Manjo Janar Abdulsalami Abubakar, ya miƙa makamai daban-daban guda 130 wanda dakarunsu suka kwato daga hannun ɓata gari a jihar Plateau ga cibiyar kula da yaɗuwar ƙanana da kuma manyan manyan makamai. Taron miƙa makaman ya gudana ne a yau Litinin a shalkwatar rundunar ta Operation Safe Haven da ke garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Manjo Janar Abubakar ya jaddada aniyar rundunar ta Operation Safe Haven ƙarƙashin kulawarsa na karɓe makaman da al'umma suka mallaka ba bisa ƙa'ida ba domin maido da zaman lafiya da lumana a cikin jihar.
So this morning, I have the honor to do the symbolic handing over of just one of the automatic weapons to you, while all the remaining ones as displayed here will be transferred to your custody. Thank you, sir.
Za mu kawo muku ci gaban rahoton wannan labarin cikin labaranmu na gaba. To daga wannan rahoto na tsaro sai kuma mu je ga labaran ƙetare. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS sun baiwa sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7 su mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulki. A taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, ranar Lahadi da rana, ta yi kira ga hukumomin sojin na Nijar su gaggauta sakin shugaba Muhammad Bazoum tare da mayar da mulki hannun farar hular ƙasar. Haka kuma ƙungiyar ta ce ta yi watsi da takardar ajiye aiki da aka yi ikirarin cewa daga shugaba Bazoum take. ECOWAS ta kuma yi Allah wadai da ci gaba da tsare shugaban na Nijar da sojojin ke yi. Tun kafin gudanar da taron dai, fadar shugaban Najeriya ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma MDD kan matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya game da taron. Ita ma ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU a nata ɓangaren ranar Asabar ta ce ta baiwa sojojin wa'adin kwanaki 15 su koma barikokinsu su kuma maido da mulkin farar hula a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Da ɓangaren labarin wasanni kuwa, mai tsaron bayan Morocco Nouhaila Benzina ta kafa tarihin zama ta farko da ta sanya hijabi a gasar kofin duniya ta mata. 'Yar wasan mai shekaru 25 ɗin dai ta saka hijabin a wasan farko da ta buga wa tawagar, wadda ta ci Koriya ta Kudu ci 1-0 a wasa na biyu a rukuni na takwas. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta amince a shekarar 2014 cewa mace ta rufe kanta kamar yadda addinin da take bi ya buƙata. Morocco ɗaya ce daga ƙasashe takwas da suka fara halartar gasar kofin duniya ta mata a karon farko da ake yi a Australia da kuma ƙasar New Zealand.
Benzema, wadda take taka leda a Morocco, ita ce ta farko da ta saka hijabi a babbar gasar ta maula ta duniya a tarihi. Ta yi zaman benci a wasan farko a rukuni na takwas da Jamus ta yi nasara da ci 6-0. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.